Wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lakunanna minal khasirin. Ya Allah, abin da ya tara wannan wuri, Allah ya da ka tara maka, Allah ka sa mu wace wannan wuri lahiya. Wanda a wannan guri ko kuma abin da muke buƙata mu cimma, Ubangiji Allah ka sa mu cimma. Halin da muke ciki na wannan jiha tamu da ƙasa tamu, Allah kai mana mafita. Allah ka tsaya mana da ba mu tsaya maka mu. Wannan ainihin gwamna da Allah ya ba mu da kore shi, guri ne manufa ta ya ga da ƙasa da ta samu ko kuma jiha da ta samu ci gaba da kuma bunƙasa. Ubangiji Allah ya taimake shi, Allah ya karfafe shi, Allah shi ƙara mashi ƙarfin gwiwa. Wannan baƙi namu, kamar da Allah ya kaddata su ka wannan gari namu lahiya, Allah ya mai da kowa gidajensa lahiya. Ɗalibanmu da suka to daga wurare daban-daban, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Mu ci ka da suratul Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Kowa ya buɗe ya ci. Misalin mu a sha ruwa. Yaran ya mai kan ne ko? Hoto dai mun bai kowa ya buɗe ya ci na ku ne kun ja. Na ga ku samu ku zama duri kun ja ko.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna so mu san sunanki kuma wani irin farin ciki ne kin je a wannan rana da an ka gabatar da wannan program na Agile. Muna so mu ji sunanki.
Sunana Zainab Musa. Na yi farin ciki akan wanga abu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna so mu san sunanka kuma da wani irin farin ciki ne ka jiya a wannan rana da an ka gabatar da wannan program na Agile.
Sunana Abubakar Ibrahim. An buɗe wannan program na Agile a ranar Talata. Kuma gaskiya ina farin ciki sosai. Kuma mun gode, mun gode. Allah ya ƙara.
Muna godiya.
Godiya ƙwarai da gaske. Abin da Agile ke yi, mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai. Allah ya saka da alheri, Allah ya ba su ikon duk waɗannan programs ɗin da a ƙasa, Allah ya ba su ikon aiwatar da su, Allah ya ba mu ikon cin gajiyar.
Wanda da yake kamar yadda shi wani mai tambaya tambaya na game da abin da ya shahi tuntuɓa akan abin da ya shahi wannan program. Ina ga lokacin da muka je seminar a yi wannan magana, ina ganin an ba da namba ta group WhatsApp domin tuntuɓa akan waɗannan ababe. Sai da abin da nake son in kira shine abin da ya shafi corporal punishment wanda su ɗalibai suke ba zuwa ga ɗalibai uwansu. To ka san wani ɗalibi ba zai iya zuwa kai tsaye faɗa mana abin da ɗalibi ya mai ba. To kaga irin wannan shi wani an kwasu wannan ɗaliban.
Kuma ka san wani yana jin tsoron rubuta, kada ya rubuta ba maki, yana gani ya rubuta ya ci mai zarafi ba an tashi makaranta. Akwai wani shiri da an kai aka wani wannan yaran da aka wa irin azabtar da tunan normally wallahi wani malami ba ma sani awa da ne a punishment. Prefect kenan, exactly. Thank you da Allah.
Suna?
Ibrahim B Abubakar, Gas Moriki, insha Allah. Nan ne gas.
Ok, sunan makaranta?
Gas Moriki nan kuliya Gas, insha Allah.
Ta malam ko? Malama, tambayar da malam ya yi ga zonal kuma ga ki, kamar tsarin yara waɗanda za a ga cewa prefect da aka yi a makaranta, wani lokaci malamai ba su ma sani ba, prefect na wanda dama sai su abin da ake cewa corporate punishment, wato hukuncin da ya wuce kaidi ko wanda kila ya cutar da wannan ko ya mata ainihin miki ga jiki. Kuma kun san mu a tsarin mu na wannan zamani ba ma yarda da a ɗauki abin bugu da zai ma yaro ko ɗalibi illa a jikin shi ba. To kila keken samu wani prefect azzaluma ko azzalumi ko ta samu kila icce wanga ta karo kawai ta rafka maka ga jiki, to kuma kin ji ciwo amma kina jin tsoron ki je ki wadi. Akwai Okay. Akwai wani tsari an kai akan wannan domin abin nan?
Still dai malam Agile, mun gode. Agile, mun gode, ku an mana. Duka dai shirin malam kaman malamai, shi yasa muke da disciplinary committee, muke da discipline master, muke da guardian and counseling. Don under okay, to under abun nan ma na Agile akwai abun nan da aka ɗauka na G&C. Duka kamar cikin wannan abun da suka gaya muna na safe abun nan space da aka ce za ku iya introducing wata hanya, malam, ga prefect ɗin ko su ga yaran ma, na cewa in baka son a gano kai kai ƙarar prefect, ni abin da ni gaya mana wa ɗaliban, ki samu paper da biro, in right hand kike rubutu da shi, hannun dama ko, to yi rubutu da hannun hagu. Kar ki rubuta sunanki, amma rubuta sunan wanda ya yi laihin da yanda aka yi laihin da inda aka yi laihin, sai mu ɗauki action. No need a san wane ne, saboda akwai wannan fear ɗin. Kuma sai an ta introducing cire ma yaran duka cikin wannan abun nan safe space ɗin da muka yi program ɗin da aka yi, duk an nuna muna yanda za mu tafiyar da waɗannan abubuwan. Ko da makarantun da babu ɗalibai, malamai mata ne, za a iya samun wasu malamai da za su zaunar da yaran a ɗan samu kaman me aka ce ma abun da Hausa bayya in abun ga mutum mai ɗan yi maka spying.
Ok, kamar mai leƙen asiri.
Mai leƙen asiri. Ni ina da masu leƙen asiri gaskiya, to be sincere. Eh, dole principal na da masu leƙen asiri. With waɗannan masu leƙen asirin duk zaka gano abin da ɗalibanka suke ciki. Ba mu aje yara haka nan mu ce ai don mun sa prefect ko akwai malamai ko ni. Wallahi akwai idon mu abin da ba su gano muna. To dole sai da 'yan leƙen asirin nan, kuma ɗalibai. Akwai su 'yan amana da za su zo su faɗa maka, babu wanda ya san abun da annan. Saboda haka muna godiya ko sosai daga Agile.
A ginukan da aka gare mu wanda Agile ta yi a makaranta. So da yawa za a yi sabon gina, su ɗaliban nan da kansu su za su je su ɓata shi ta hanyar rubuce-rubuce, kare wasu abubuwa da sauransu. So in that sense, matsayinki na ko matsayinka na Agile member, wannan suggestion box ɗin kana ganin ga wane wane nan na kaza, amma ba za ka iya mai magana ba saboda wani dalili. You either directly ka je ka samu malami ka faɗa mai, ko kuma ka je ka rubuta ka kaɗa a suggestion box ɗin nan, na ga wane wane yana kaza yana kaza wuri kaza ga ginan nan. So kun ga nan malamai za su san wane irin mataki ya kamata su ɗauka. Za ku dan kaga ɗan uwanka ɗalibi na aiki na yin wani abu wanda ba daidai ba a sabbin gina, saboda an yi su mu ko bai kamata kuma mu ɓata su ba. Don haka mu ɗauki matakin ganin ana ɓatawa mu hana. So ana iya rubuta a je a kaɗa wannan suggestion box ɗin, a ƙarshe za a gani kuma za a san wane ne ya yi wannan aikin. Dafo ya rage ga makaranta ta san wane irin mataki za ta ɗauka ga shi wannan da an ce ya yi wannan, don ya zama reference ga wasu kada su aikata. Malam Bashir Attahiru.
Bai bari amsa. Ai ba kawai.
Duk da ba amsa ba ce, ƙarin bayani ga abin magana malam faɗi, gaskiya is very important. Matsayin ku na ake wani wurin ka san na saba yawo ne. So kamar da malam ya faɗi, a wanin da ma zaman ku ambassadors na Agile kenan. Wayannan gine-ginen da an kai a nan makaranta, ga wani gini da an kai na Agile ko? Ina tabbacin makarantun kuma an yi wasu gine-gine, ko ba haka ba? To kila na ga Hajiya Aisha ko Fati, kila Fati ta yi da ƙarfi, in na faɗi gaba tana bani kashi, ko ba malam ya bani kashi, ko ba haka ba? Amma na ga ta ɗauki ainihin wannan alli ko baƙin gawai, ta je tana rubutu ga jikin ginin da an kai na Agile. To shine ba za ki yi shiru ba, ba za ka yi shiru ba. Sai ka ɗauki ɗan biro, takarda, ka rubuta cewa ni wance, ko ba su kin zama sunan ki ba, dan gan ma a gane ke ce, malam ko malama, na ga wane wane ɗan ɗan wane yana rubutu da baƙin a wannan baƙin gawai a jikin ginin da an gama na Agile, a ɗauki mataki. Sai ki zuwa cikin box ɗin nan. In kuma kana cikin malam, shi malam ke so ki ce, "Malam Talato, ni na ga wane fa ya rubutu wuri kaza, ko ya je na wasa da taga ta wuri kaza, ko yana lilo." Kusa akwai yara masu lilo, ko an yi gini mu ce mai taga ta mutane wurin lilo. To ku tabbata kuna da wannan tsari, shi amfanin zaman ku ainihin Agile Club members. Kun gane wannan ko? To Allah ya ba mu nasara. Ina ga malam.
Dangane da na sport club na Agile, misali ɗalibinka ya zo ko da yana da aboki daga gida dangane da matsalar makaranta ta. To kaga idan ɗalibi ya zo ya kawo ma wannan magana, kai a matsayinka na malami, shin wani tunda yanzu an samu ci gaba, takan iya yiwuwa ana iya buɗe wani group ne wanda za ka iya contacting ɗin malama domin ta ji uzurin da laluran makarantanku dangane da ɗalibanku. Kaga an yi samun sauƙi ta haka nan, tunda shi ɗalibi bai da damar da zai yi contacting ɗin malama sai dai ya isko ka. Kaga ya kamata Agile ta buɗe wata, a matsayin mu na malamai, sai ta ɗan buɗe wani group wanda za a introduce ɗin mutane idan matsala ta zo kai tsaye. Kaga malama sai ta yi samun sauƙin sani.
Wannan shawara ce mai kyau, malama. Kun ji shawarar malam. So ina ganin dama shi amfanin dama zonal coordination, zonal director da principals aikin su ne dama, su ne coordinators ɗinmu, kamar su ne coordinating team. To ga dama tsarin shi ne dama kamar da ka sani na makaranta akwai tsari tun daga malami, ko sorry, ɗalibi, malami, sai principal, ko ba haka ba? In ɗalibi na da buƙata dama ruguwa zai wurin malami. In ta yi ƙarfin malami shi kuma sai ya dubo wurin principal, ko ba haka ba? In ta yi ƙarfin principal sai kuma ta duba wurin zonal director. Amma sai da ƙarin bayani akan wannan.
Akwai akwatuna nan da aka bamu na GBC. Wannan akwatin amfanin shi, yaran da ba su iya kaiwa ga malamai duk abin da ya dame su ko wani ƙorafi wanda ya shafi ɗaliban nan, a rubuta takarda a kaɗa cikin akwatin. Akwai lokutan da za a dawo a bi mu ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Agile a kwashi waɗannan letters ɗin a ga ƙorafe-ƙorafen yara. Ni kamar makaranta ta already ina wannan abun da yara na. Da yanzu haka cikin makaranta ta malamai na kusa akwai ƙorafe-ƙorafen da yara. Ban ma san in ga fuskar ko in san sunan shi. Amma in yarinya na da ƙorafi na gwada musu ki rubuta takarda ki shiga ofis ɗin nan kawai a je, duk ni tashi ina dubawa. Amma an ba mu ƙarƙashin Agile, akwatin na nan da makullinta da komi.
So ina ga malama ta
Iccen da za a baka ka shuka gida, za ka taya da shi, kai ta kula da shi, in ya girma ka taho da shi makaranta. Sai ka
Ta ce iccen da za a baka ka shikka shi, idan an baka shi gida ba kana da shi ka shikka shi, sai ya girma ka to da shi makaranta. To kina ɗauko icce ya girma daga gida?
A'a, wai akwai inda aka sa shi sai.
Na fahimce ko. To da she kenan ko? Akwai abin da muke cewa da she, kamar yanzu a baka dan mangwaro ka dan ƙarami ko, sai ka shikka shi, sai ya dan girma dan tasa, sai a zo da shi gida. To abin da tsarin da annan kamar da Malam Aliyu ya faɗi, idan lokacin shuka da can yayi, kamar gada ce za a yi, za mu iya zuwa kamar yanzu na makaranta, sai a samu wani wuri inda akwai ruwa na bi, kamar kila an yi wannan overhead tank din, to za a yi gadina. To in tsarin mai zo a club ɗinmu na Eco Club, za a zo muku da irin itatuwan da ya kamata a shuka a wannan wurin. Tana zama iccen da ya kamata a shuka shi, ya kai girman da iccen za a shuka shi duk inda ake so a shuka shi. To sai a zo a shuka cikin makaranta. Tsarin shi ne ba gida zaki shuka shi ki kula da shi ba, a'a, duk kin ka taho makaranta, dama an ce icce na ɗai iccen Hajiya Fati ne, ko ba haka ba? To da kin shigo makaranta, kafin ki komi sai kin hawa kin ga iccen ki. Ki je ki diba ya yanayi ne, ya tashi, shin akwai ci shi ba? In ka ta ce ya za a ɗauki mataki misali.
Sai ki bashi ruwa, sannan sai ki riba ke wurin assembly, ko ba ga malam? An gama assembly, an gama karatu, lokacin tashi ya ka hanki gida kuma sai kin je kin diba iccen ki. To ya iccen nan yayi ni a lahiya ya labbar shi, sai ki gida. To wannan ita kula da muka so ki ba iccen naki. Ya zama in kin je kin isko akwai kila wasu ƴan abubuwa na zo na dan shagaye shi kamar irin wa hakukuwa, duk sai ki cire mai shi. In ba a sa mai kwando ba, ki taho wurin malam ki ce, "Malam, to icce na bai da kwando, a samun kwando." Allah ta baka kwando, ki samu iccen ki, ki ci gaba da kulawa da shi. Wannan shine tsarin, kin ji ko? Ba sai ki sa shi a gida ba. Ku tawa mata.
Ba ta da hali, duk ƴan uwanta sun koma.
Ta yi kandi ko? Mi a kandi? Mi a kandi? JLC ko? Malam, amsa ce gare ta. Ok, to wai bari mu amsa mata wagga. Award me a kandi? JLC a kandi ko? To ku tawa kanku. Cewa ta yi, kun ga ta mata alaƙa da tambayar da Muhammadu ne ko Ibrahim. Yace kamar kin abu ke kice ta yi kandi amma ba ta da hali tabbar zuwa makaranta. Shi ma shi aikin ku a matsayin ku na wakilan Agile, sai ki garzayo ki rugo a guje, kin ji ko? Ki zo ki isko malam, shi adda shugaban ku na club. Ki ce, "Malam, a kokwai wance tare mun kai kandi da ita, ta gama JLC amma babanta bai da hali, ba ci gaba da karatu ba." To shi ko malam zai zo maza maza ya isko zonal, Malam Aliyu Bori kenan, ya ce akwai wance da wani dan gidan wani sun bar zuwa, sun gama kandi dan babu hali. To Agile ta shirya ta ba su ainihin kulawa da gudunmawa domin su dawo su gaba da karatu da ku. Ku tawa mata da Allah. Sai ya mai tambaya.
Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni tambaya ta ga wannan program, yanzu misali idan yarinya ta gama secondary school, so kuma iyayenta ba su da hali yadda za a ta ci gaba da zuwa higher institution. Akwai wani tanadi wanda Agile ta yi mata wanda za ta taimaka mata har ta gama karatunta? Shi ya tambaya ta, eh, yawa iyayenta ba su da hali. Yes.
Malam ko? To, malam ya yi tambaya akan a wani lokaci za a ga yarinya ko yaro ya gama sakandare ko? Ya ƙare amma kuma uwaye ne ba su da hali su ɗauki ainihin nauyin shi ya ci gaba da karatu zuwa makaranta ta gaba, ko ba haka ba? So kamar yadda na faɗa ɗazu, shi tsari na Agile da an ka yi tsari ne kacokan akan ku ƙannenmu mata, ko musamman a matakin karatu na secondary school. Suna so mu sani Agile bai kula da harkar da ta wuce makarantun secondary school, gaba secondary kenan. Tertiary institution kamar irin colleges of health, colleges of education da university. Abinda Agile yake ba ƙarfi shine karatun 'ya'ya mata da ainihin ƙananan yara a matakin secondary school, wayanda ba su ƙare ba ko wani abu ya faru sun bar zuwa, su dawo su yi karatu. Wayanda a ciki a tabbatar sun ƙara karatu, wayanda ba su shigo ba a jawo shigo. To wannan shine ainihin makasudi ko kuma tsarin na su. Haka na Agile bai da nashi tsari akan wanda ya gama secondary yana so ya kai ci gaba kawai, saboda ai ko da ya gama secondary akwai yiwuwar mace ta wuce shekarun ainihin abun nan 18 years kenan. To kuma yaran ta kai shekara 18 ta wuce wannan kalmar ta adolescent ba ta bace, kaga ta koma ta shiga matakin youth kenan. Suna ga wannan shine amsa ga tambayar da yi. Yawwa, thank you very much. A wannan cewa haka nan kun ji zonal ya faɗi programs da yawa ƙari ga wani na faɗi. Musamman ya magana akan abin da ake ce ma CCT ko, duk da na yi shi da Hausa amma ya yi ƙara bayani akan shi na ba da 'yan kuɗaɗen kashi ko. Kun san mata kuka sai kwalaba, ko ba haka ba? Sannan wani lokaci kina so a baki 'yan kuɗin kashi, baba ko ina ba su da su, ko ba haka ba? To Agile tana da wani program na musamman ko tsari na musamman da ku da ka ba da hazaƙa da zuwa makaranta cikin lokaci, to za a rinƙa dan ba ku kuɗaɗen kashi don ki ji ƙarfin zuwa makaranta, ko ba haka ba? Sannan shi magana akan abin da ake ce ma safe space. Wannan safe space ɗin, kamar yadda faɗi ainihin hajiya in ta zo cikin bayaninta za ta ƙara buɗe muku bayani akan shi, saboda abu ne wanda ya shafi mata, mu ba mu za muku bayani ba. Nan gaba kaɗan da kun kai shekaru nan kaɗan za ku fara jin ainihin canji na magana, canji na tunani, canji na yanayin jiki. To za ga irin wannan abun ba kowa za ki je ki isko ki magana ba sai oke mace, ko ba haka ba? Wasu mu za ga uwaye mu mata su kamar wayannan ainihin ba mu shawarwari, suke ba ku shawarwari. Da kin je na ce, "Mama, na ji kaza," ko ba haka ba? To ƙarƙashin Agile ma akwai tsari na musamman, amma sai da yadda uwayenku, wanda ɗan uwanku mata za su ainihin ba ku shawarwari na ya za ku kula jikinku, ya za ku kula da kanku, tunaninku ya za ku ainihin kulawa da shi idan lokaci yana canzawa daga shekarun ku sun ƙara ɗagawa, ko ba haka ba?
Sannan kila za ku ce mun ce za a shuka icce, kuma za a shuka icce, kuma za ku ba da ruwa da icce, ku ainihin kula da iccen har ya girma. To wani zai cewa, to ai kila ni malam ba zan kai shekarun da iccen nan zai kai ina makaranta ba, ko? Tunda yanzu kila kuna aji ɗaya, lahira ko kuwa a ce ku shekara 6 cikin makaranta, ko ba haka ba? To kuma akwai cin da kila sai ya shekara ba 10 sha wani abu kafin ya girma. To yaya za a yi? To abin da ya sa muka ce ku za ku zama ainihin wakilan mu wurin shuka icce da kuma kula da iccen. Ai idan yanzu ka fara kula da icce, yanzu wannan gidan da kuka gani, dukkan su wasu daga cikin su nan ne tun zamanin Sardauna an ka gina su, an ka shikka su. Sardauna ya rasu kusan shekara ta 30 yanzu, ko ba haka ba? Amma ga ga nan muna amfana da su. Za a gani icce shekara 40 da sun ka wuce an ka shikka shi, wanda ya shikka shi yanzu ya zama ƙasa, ya ruɓe, ya ma an mance ya ma rayuwa a duniya, amma ga iccen nan. To in yanzu kun ka shikka icce, ko muka ce aka shikka icce ƙarshen Agile Club, kin kula da shi, lokacin da zaki barin makaranta ya kai wani girma, ke ki na ƙoƙari, kuma Allah zai baki lada na wannan icce idan ya tashi. To kafin ku wuce, ku kuma za ku hannunta wayannan itatuwan ga yan uwanku masu tasowa, ko ba haka ba? Tunda ai ku za ku wuce, na bayan ku sun taso, ba a koya musu da ake kula da icce, sun san ake kula da shi, sun san ake ba shi ainihin duk abin da ke buƙata. To sai ku mai da kamar ke ce icce na yanzu na ba kane na Muhammadu, Muhammadu shi ya ci gaba da kula da shi, ko icce na ba ƙauna ta Aisha tana aji biyu, sai mu zo mu yi handing over, ci gaba da kula da shi. Kun gane Hausa? So ita ma yanzu ta shekarun karewa iccen bai girma ba, ita ma za ta hannun ta shiga wani. Haka haka sai a ko da ki dawo wannan shekara kila 50, kin tsufa, kin yi ɗaya da jikoki, sai ga zaka ce, "Wayyo, iccen ga mu na shakka shi lokacin da muna ɗalibai, kun tuna ko?" To shi a amfanin kula da icce to yana ƙarami har ya girma cikin al'umma. So a yanzu za a ba dama ga 'yan uwanmu malamai. Dama ku ne ainihin kamar shugabanni na wannan tsarin. Dama akwai club master suna ko kowane club na Agile za a samar da wanda ake cewa club master. Shi club master malamin ku ne, shi zai ainihin garin naku, ya gwada muku duk abin da za a yi, duk tsarin da an zo da shi. To shi ya shiga gaba ya gwada muku ga za ku ya kashi, ya gwada muku cewa wance ya kaza, wane ya kaza, wane ya kaza. Amma ku za ku yi aikin, kun tabbatar da haka ko? Kun shirya ma wannan aiki? Kun shirya? Kun shirya ko? To mu ce Agile mun gode, Agile mun gode. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mun gode.
Ta'ala wa barakatuh.
Lada kayan ni bishiya a biya ka, ka yi tsafta ka samu lada kuma a baka ihsani, ko ba haka ba? To insha Allah akwai zo da zai ƙara ta'aliki comment ko akan jawabin da shi abin nan yayi. Bismillah. Wannan akwai tambayoyi kuma da Allah za a tambaye, daga hannu za a yi. Ina fata an fahimta.
Za a ɗaga hannu, wanda ba shi da hula ko da hula sai a ba shi abu, sai ya sa, sai ba amsa.
Ni malamin makaranta ne. Kai ka san kai ofisa ne, ka ce sa. Ya malami ne. Da ba. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. I'm back again. Dama kamar yadda aka muku bayani, bari Hausa mai haɗari. Dama kamar yadda aka muku bayani, a Agile wata ƙungiya ce. Kun gane ko? Wani project ne wanda ya kasance Bankin Duniya ke tallafa ma a ƙarshen ma'aikatar ilimi ta ƙasa, wanda su kuma ma'aikatar ilimi ta Zamfara, wanda duk muna ciki. Kuma ku sani dama duk aikin da ma'aikatar ilimi na yi ta yi saboda wannan yaran ne, don ku muke, malamanku da principal ɗinku da kowa, in ba ɗan makaranta ba ku. To wannan shiri shiri ne wanda ya kasu kashi uku. Shiri na farko shiri ne wanda zai samar da wurin koyon karatu da samar da matallafa ko a karatu, koyo da karatu. Sannan kuma shiri na biyu shine shirin da zai taimaka ma yara 'yan mata su kasance suna su dogara da kansu. Sannan wannan shiri ba na ɗaya Zamfara kan shi ba, A'a, an fara da jihohi guda bakwai, sannan kuma aka dawo aka ƙara jihohi 11. Wanda cikin shi wannan 11 shine muke ciki, Zamfara take ciki. Dama aim ɗin shine ta taimaka ma yara 'yan makaranta mata, ilimin mata na secondary school, JSS da SS, domin su aka bari baya, don su haɓaka su tashi. Don haka wannan shiri, in kun ka diba dukkan yankunan makarantun ku ai wannan aiki, za ku cewa ai muku aikin ɗakunan karatunku, kuma an kawo muku kujeri, an ba ku littattafai. Na tabbatar wasu an ba su littattafai, ko ba ba? To, an ba ku littattafai, an ba ku biro, an ba ku pencil, ko ba haka ba? An ba malamai kayan aikin. To duk wannan shiri nata ne. Don haka abinda aka so ku dage ku ga cewa bayan wannan kuma sai samar da mahalli mai daɗin zama, shine wanda shi za ku yi. Wannan shi mai magana na gaba ya muku bayani. Dole mahalli ya kasance mai kyau. Ya ba ku misali da yawa da ba a gyara nan da magan shi ba. Da haka yanzu roba ba a da ita haka nan, leda ba a da ita haka nan, icce tattalin shi ake yi, ba a sare shi. In ma yawa ne an ka sare shi, ba a sare shi kum ya yi ta, a'a, tattalin shi aka yi. Kuma dukkanin ku nan, kamar yadda ku bayani, za a ba kowa na shi iccen da za su kula da shi. Ya wannan sarƙar jariya ce. Bayan ka samu lada ka wanga aiki, kuma ga ainihin lada da ka samu ko ba ka wannan makarantar. Malaman da suka samu sun kashe ciki za su bar legacy da yawa, don za su kuma su sun ka ainihin da sauran itace, kuma ga su ana amfani da su ko bayan ba su nan. Don haka sai a kula, kamar yadda muku bayani, ku ne ƙungiyar mu, komai da yanzu ku za a sawa. Principal, ku sani, duk wanda zai sa wani ƙungiya ta agile ko wani climate change ko wani abu, a'a, waɗanda dai su za a sawa, kada a canza mana su, domin kaɗan za a ci gaba da yi masu wanga training ɗin. Wanga shine na farko. Dai an zo ne a yi muku inaugurating cewa wa ƙungiya an buɗe ta da yau, za ta fara aiki da yau. Za ku cewa za a zo, idan an ka zo za a kawo abubuwan da aka kawo, za a kama principal, za a shiga wani abubuwan a ba da hili, sannan a ce to ga sunan gare ku. Iyaka su jawo coordinator ce ga shi nan, ko kuma ko abban ruwa ne ko a tsaftar wurin. Ruwan da aka yi wanka don za a muku overhead tank. Abinda aka so, kowanne ruwan da kuka wanke wanke da shi, dama an sabar da toilet. Za ku cewa duk inda kuka tafi, za ku cewa toilet ɗinsu mai kyawu ne. Za ku gani an mishi kamar ɗaya a wuce ko kamar wurin bumbuta ko na masu buƙatu na musamman ne, hanyar su ce. Ga hanyar mana mu masu ƙawahu, ga wanda suna gangara su sayo buƙatar su dawo. Inda adda maza da mata, za ka cewa an yi block guda biyu, sai a mai da maza can, a mai da mata nan. Inda kuma duk mata ne, wannan ba matsala, ko ina ana aye su kusa kusa nan, ba damuwa ba ne. Wannan ruwan da kuka ai kuma ruwan wanke hannaye, wannan ruwan da aka wankewa a yi alwala a yi ba a san su masu zama waste. A'a, a ɗan tan da wani wurin taruwa, ɗan an taru a dasa itace wurin, domin su ma a ba su wannan ruwan su tashi. Kun ga za ku samu sana'a yi. Wata rana tana ma in za a ci salad, sai a ce a yi wurin lambun yan eco club. In za a ci salad, in za a ci komai za a ci, za a ce a yi wurin lambun su, don ne sun tara wani abu, sun samar da wasu kuɗaɗe domin ci gaban al'ummarsu. To ba kuma bayan wannan, Agile tana da ƙuduri ta taimaka ma waɗannan 'yan mata da suka fara karatu su gama ba. Ke karatu saboda wasu matsaloli an kai ki gidan miji, kuma ke hito, ko kuma kina cin gidan miji amma mijinki da ke kuna sha'awa a ci gaba, to akwai makarantu na musamman da an kai muku, kuna sai ma continuing education. In ma ba ku da continuing education, akwai centers da aka yi domin koya muku ainihin ɗinki, tela, ɗinkin tela, ɗinkin hannu na saƙe-saƙe da aikin da kuma iya kwamfuta da gyaran kwamfuta, wanda idan ke iya shi kina da kuɗin shiga, ko kina cikin gidanki ana aka miki typing ko ki printing ki abubuwa. Za haka kuma kina shiga kwamfuta nan ki yi yawo cikin duniya, kina gidan yanki kuma kina samun kuɗin ki. Kun ga abu ne wanda abu ne na ci gaba, ko ba haka ba? Za haka don Allah ku riƙe wannan abun. Duk wannan ka ci yi saboda ilimin iya mata. Don haka ku tashi ku ga cewa da maza da maza, ba mata ɗin ba, har da maza. Za ka eh ba mata ɗaya ba, don azai da zan farsa ta haɗa da maza da mata. Za ka matan ga ku mix. Akwai makarantar da adda mazan da mata, akwai wanda mata ne fiyo.
Irin makarantu waɗanda nan wanda a fiyo nan kuma za a kama su kayan aiki da yawa. Wanda aka ce ma training center, za a buɗe training center kawai na makarantar nan. Irin makarantu waɗanda a boarding, na san akwai irin makarantar nan, akwai Jigas, akwai Talata Mafara, wanda za a buɗe su kayan aiki a kawo. Ko yarinya ba ta ƙara makaranta sai ta yi wani abu wanda in ta zo gida ta yi independent kanta. Kun gane ko? Sannan kashi na gaba shine tallafa ma yaran da wani abun da za su hawa aljihu domin su ci gaba da wannan karatu. Shi ne aka ce ma CC ne, cash, conditional cash transfer, ko ba haka ba? CCT. To wannan abu ne wanda zai fara, kuma har ya fara, da an fara kiran wasu su, an fara masu problem, an kira su update abubuwan su da a fara a kama kowa kati ne. Akwai kuɗin za a tara ga term, ko wani term a ba yaro wani ɗan aji ɗai da wanda ɗan aji ɗai secondary school, SS1 da JSS1 only, ba saura. Amma kuma duk shekara a zuwa ɗauka, duk shekara za a zo ɗauka. An ɗauki na bana, yanzu ba za a zuwa ɗauka. To wannan ƙungiyar ko kuma wannan kuɗin za a ba zuwa, a'a, don ki sai omo, ki yi kayan makaranta, ki sai kaza ko akuya ki ɗan kiyaya. Ya kun zaɓa kusa ɗaya ya suka 60,000 da wani abu, ki sai omo. Kun gane ko? Ba zan ba san tsafta, ba a san rashin tsafta. Kowa ana son ya taho da tsafta ta mai kyau. Kuma an sani mace a ta fi kowa su tsafta. Sannan akwai wani shiri na musamman ne wanda sai mata, sai uwaye su da asa su ya tsaftace kansu. Wani abu ne na mata, ba mu iya ba da bayani akai ne. Self na su shi To safe space wannan na mata ne.
Safe space.
In tana ciki za ta muku bayanin full yadda abin nan yake. Kun gane ko? To domin akwai wani condition za wani time wani mace za ta kaiwa sai tana kamar ana kyamata, ana a'a, za a faɗa mata awa mata da kanta da sauransu. To duk wannan Agile ta ƙunshi wani abu quadrant. Bayan shi sai kuma akwai supervision ciki, shine na uku. Makarantar ta gina yana nan a wanda shiya ba da ya lalace ba. An gane ko? Malaman da an ka aiki suna aikin nan, suna kan da kuwa an ce ko? To saboda haka abubuwa na wanda ka cokan dan dai ilimi ya ci gaba a Zamfara State. Don haka a wannan shine kasan dan ƙara da ma kaɗan wanda abin da bai ce ba, ina ganin ya ce komi. Ina dai wannan abin ne kawai bai faɗa ba, shi yasa mun kira na ni an shi a bayan lokaci. Amma sai kun yi tambaya, ku yi tambaya ko da Hausa zai ba ku ansa. An gane ko? Ku yi tambaya duk abin da kuka ku tambaya akan wannan ƙungiya da kuma wannan shiri naku na sunan shi Eco Clubs ɗin nan, Agile Clubs. Kowa gane ko? Yanzu ku ne Agile Clubs din. Duk wani club, akwai club da yawa da akwai cikin Agile, akwai Eco Club, akwai mai club, akwai mai club. Amma yanzu ku mun ka zaɓa, kuma ku za ku kasancewa permanent ne. Za ka ji an ce ka sa aji shida, ku ɗaya ne principal sun ka saka mana, kuma da sunayen ku za mu tafiya, kuma kullum ku za a tuntuɓa. Irin wannan abun wata na za ka zuwa a sake iri ne haka na haka na haka na haku ainihin zama kuna da ilimi akan abubuwan, kuma kuna aikatar da wasu. Da fatar Allah shige mana gaba. Da haka aka ma Agile. Wa barakatu. Yan uwana ɗalibai, malamanmu, shugabanninmu na wannan makaranta, ina maku fatan alkhairi da kuma murna da samun lokaci kuka zo a wannan taro mai albarka. A kamar yadda zonal coordinator Alhaji Aliyu Bello Moriki ya faɗa, wannan program na Agile program ne wanda ainihin gwamnatin jihar Zamfara ƙarshen ma'aikata ta kula da harkar ilimi tare da haɗin gwiwa da ainihin bankin babban banki na duniya, wato World Bank, suka ainihin assasa shi a wannan jiha tamu. Kuma makasudin wannan program, ko in ce project, shine domin ƙarfafa makaratu na 'ya'ya mata a wannan yanki namu na arewa da ma ƙasa baki ɗaya. Kun sani ana faɗa, an sha faɗa cewa idan ka ilmantar da mata, to ka ilmantar da al'umma baki ɗaya. Sannan ku da ke tasowa yanzu, ku ne ma kallo a matsayin fuska ko kuma future, wato an ce future kamar waɗanda za su riƙa wannan ƙasa ko duniya ma baki ɗaya a nan gaba. So idan aka ba ku ilimi, aka kuma koyar da ku abin da ya kamata ku sani domin mu'amala ku ta da gobe, to kamar an gina goben mace za ta yi kyau insha Allah ta'ala. Kamar yadda Zonal ya faɗa, kwanakin da suka wuce an gabatar da Wani club da ake ce ma Eco Club, that is Ecological Club under Agile program, ko ba haka ba? Wanda kuma aka zaƙulo ku daga makarantu daban-daban, aka gabatar muku da wannan program, kuma a koya muku ta yaya za mu tsaftace muhallinmu, ko kuma ta yaya za mu samar da itatuwa a cikin muhallinmu, mu kula da su domin su girma don mu ci amfanin su. Kun san cewa wannan lokaci muna fama da zahi. Idan lokacin zahi yayi, zahin sai yayi yawan da ba a ma saba ji ne ba. Haka ne ko ba haka ba? Idan kuma damuna ta zo kuma, sai a ga iska ya yana kwara gidajenmu da makarantunmu da wuraren da muke mu'amalolinmu ne da gobe, ko ba haka ba? To masu ilimi sun tabbatar cewa yana cikin abubuwan da kawo shi shine rashin isasshun itatuwa a cikin al'ummarmu. Wannan yasa Agile cikin hikimominsu da fikira muke to a samar da wannan ecological club din domin ya samar da wata dama ga 'yan uwanmu mata da ƙannenmu da 'ya'yanmu domin su ainihin samu ilimi na kula da wannan muhalli da kuma shuka itace kacokan. A yau za mu ƙaddamar da ainihin club ɗin da ake kira da Agile Club. Shi Agile Club ya ƙunshi kamar dukkanin wasu abubuwa sun ka shafi wannan program ɗin na Agile. Kun san ita kalmar Agile, ina so kafin in ci gaba, duk abin da ka faɗi ku riƙa kiyayewa, dan zan dawo muku tambayoyi akan abin da na faɗi. Kalmar Agile wato kamar abin da ake ce ma abbreviation ne. Kun san abbreviation ai ko? Yana da kalmomi na farko, kowace kalma, sorry, baƙaƙe ko wasulla na kowace kalma na farko don a gina wata kalma da su, ko ba haka ba? To ta haka an ka samar da wannan sunan na Agile. Abinda ainihin a cikakken ma'ana tai shine Adolescent Girls Initiatives for Learning and Empowerment. Kun gane? Adolescent Girls Initiatives for Learning and Empowerment. Abinda aka nufi da wannan shine ire-iren ku mata ƙanana. To wani program ne ko shiri ne kacokan na musamman akan mata ƙanana don samar da ilimi zuwa gare ku da kuma hanyoyin dogaro da kai. Kun fahimci wannan? Shine ainihin ma'anar wannan kalmar da gani ana cewa Agile Club, Agile Club, Agile Club. So duk wanda yanzu an ka ɗauka a matsayin memba na wannan club ɗin, daga yau kun zama ku ne wakilai, ambassadors. Kun gane? Ambassadors na ainihin wannan program ɗin. Ina tare kuna tare da ni ko? In an ce ambassador, ana nufin wakili kenan. Duk wani abu da ya shafi Agile, muna tsammanin ku za ku je ku rinka ainihin ma mutane bayani. In an koyar da ku, ku ba sai ku koyar da na baya gare ku. Kuna jina da kyau? So wannan Agile Club ɗin, kamar na faɗi, ya ƙunshi ɓangarora da yawa. Akwai harka kamar da muka da wanga harka na ainihin shushuka itace da kula da muhalli yana cikin aikin da za ku yi a wannan ƙarshen club ɗin. Sannan nan gaba kaɗan za a zo da programs da yawa. Kun gane Hausa? Tun daga harkar ba da wasu tallafi na 'yan kuɗaɗe zuwa gare ku domin ƙarfafa muku wurin karatu. An ce za a ba ku wannan gudunmuwar ne, amma sai waɗanda ka zuwa makaranta. Masu zuwa makaranta cikin lokaci suna mai da hankali. To an zaƙulo wasu daga cikin ku, kuma za a fara biyan su nan ba a jimawa ba. To kuma in kuka dage kuka ci gaba da zuwa makaranta ko ka gayyato suna zuwa makaranta, to kuma za ku shiga cikin wannan gajiya, ku san ci wannan abu. Kuna ji da kyau? Sannan akwai program na kamar da faɗi na shuka itace, wanda nan gaba kaɗan wasu wurare ma an shuka itace, amma kula da su ku za ku kula da su. Kun zama wakilai na Agile. Kuma a yau za mu ɗauki cewa dukkaninku in kun koma makarantunku, kowannenku zai ainihin ce wanga iccen daga yanzu shine icce na. Ga malamanku nan, za mu yi haɗin gwiwa da su cewa idan samar da itatuwa ɗin nan, dukkan ku za a ba kowa icce ƙwara guda. Duk wanda ya kowa kula da icce ne har ya tashi ya girma, to Agile za ta ba shi ainihin babbar kyauta. Iccen ka ya girma, ka ba shi kulawa, ka ba shi ruwa, ka cire mai haki har ya girma ya zama ƙila yana zama mai amfani cikin al'umma. To kai kana da babbar kyauta daga Agile. So ku taɓa mu Agile. Wannan yana cikin alfanun da za mu kawo ƙarƙashin wannan Agile Club ɗin. Kuna ji na da kyau? Sannan akwai ƴan uwanku mata, ire-iren ku, kun gane, irin ku masu shekarun ku a gida. Ku kuna zuwa makaranta amma su ba zuwa makaranta. To me ya kamata ku yi ƙarƙashin Agile? Ku zama ku ne wakilan Agile. Ku yi ƙoƙarin ku jawo hankalinsu su ma su dawo makaranta. Kun gane Hausa? Saboda zama gida ba ilimi ai bai da amfani. Sai ku ƙare ƙarshe an zo kin yi aure ba ki da ilimi, shi kenan kina san gida kina daka ƙila da kulkule, sai dakan tuwo ko goyin gidan kan hora, ko ba haka ba? To amma in kin kai ilimi fa, sai ki ji ki Gusau. An ce kin ga wata babbar darakta, kina da ofis ɗinki daga nan Moriki ko daga Jangeru ko daga ina an kai ki Gusau, kin zama babban ma'aikaciya. Ba alfahari ba ne? To ku sa ran kuna son ku ma ku zama kamar Hajiya ga ta nan. Principal ai, ko ba haka ba? Da ba ta yi karatu tana zama principal. Ba ta zama principal. Ga ta nan ta zama mace kallabi tsakanin rauna, ko ba haka ba? To kuma ku kalle ta matsayin ainihin mirror. Abin da kace mirror kusan da wanne ne? Madubi. Ni ma ina so in zama kamar Hajiya.
Kowa ya faɗa haka nan, ni ma son zama kamar Hajiya, ko ba haka ba? Sannan bari in ƙara gaya maku, shugaban Agile ɗin ga wanga program ɗin kacokan ta jihar Zamfara, kun san kowace ce? Ita ma mace ce ya uwarku, mace ce ya uwarku. Me ka can wurin? Me ka can wurin? To kuma sai ku zama irin ta, ko ba haka ba? To yana cikin ainihin makasudi ko manufa ta kirkiro wannan club ɗin na Agile. Sannan kuma na faɗa maku, a yau an ƙaddamar da ku ne a matsayin wakilai na Agile. Duk inda kuna kanku kun ga wani abu da ya shafi program ɗinmu na Agile, to ku wakilai ne na wannan abu. Idan kun diba nan wurin, akwai gini da an kai sabo a wanda annan makaranta, ko ba haka ba? Kun san wanda ya yi shi? Agile ta muku shi, ko ba haka ba? In kuka tambayi malaman ku, Agile ta muku shi. Kuma za a ƙaro muku wasu, za a ƙaro muku wasu, amma shi kun kula da abun ku. So da kun ga wani na ƙoƙarin ɓata muku gini, an yi gini, an sa fanka, an gyara don ku samu wuri mai kyau ku yi karatu, sai kila wani ya zo sata fanka ko ya zo sace ainihin taga, ko ba haka ba? Dakki take ce zaki yi magana, ban ce ku taimako kun ko? A'a, sai ki garza ya ki ko malama principal, ki ce, "Malama, i na ko ga wani ga ya can na yana ƙoƙarin shiga office ɗin nan ko wurin nan da an gina mana, yana son ya cire fanka, amma zama za a ɗauki mataki." Da kin yi haka nan, kin zama babban wakiliya ta Agile, ko ba haka ba? So waɗannan abubuwan su ne muke so ku zama wanda ke yaɗa cikin al'umma. Sannan akwai uwanku da a gida, su suna cikin damuwa. Kun gane Hausa? Ba su kila ya gaya ma uwayensu, ku suna gaya muku saboda ku abokansu. Ku ƙoƙari ku ba su shawarwari na gari. Babbar shawara, yan ba zuwa makaranta su dawo makaranta, su zo kuma da aka baku wannan karatu da ilimi a wannan makaranta, su ma zo su amfana. Sannan kai na faɗi, nan makaranta guda huɗu ce, ko ba haka ba? Kowannen ku zai koma makaranta ta, zai zama kuma wakilan Agile a wannan makarantar tasu. Ke za ki koma, kai za ki koma, kai za ka koma, ko ba haka ba? Sannan duk program za a yi na Agile, to mu ku ne huskokin mu a cikin wannan makaranta. Fatan mu, idan muka koyar da ku duk abin da kuka koya muku a wannan tsari, to kuma ku koyar da wasu, ko ba haka ba? So wannan shine a taƙaice makasudi na wannan program da muka kaddama a yau. Kuma kamar da muka faɗi, wannan kaddamarwa ce, ba iyaka kenan ba. A wannan zone, wato wannan yanki, makaranta kwara huɗu da aka ɗauka, ko ba haka ba? Sai a cigaba ɗaukar sauran makarantu kuma a kaddamar da wannan clubs a ko'ina. Amma dai muna fata ku jajirce, ku mai da hankali. Sannan abu na gaba, akwai wani babban abu da mutane ba sani ba, kuma ku kuna iya canza wannan tunanin gare su, wanda muke kira kamar waste management a turance, wato yin amfani da shara ko abin da muke yawa domin samun kuɗi. Shin kun san cewa a leda da aka yawa tana ba kuɗi? Kun sani? To Agile za ta koya muku wannan program ɗin. Yaya za ki tara ledodi? Kamar yanzu an sha fiya wata an yi, ai kusan sai ta ɓata wuri, ko? Sai a ga duk wuri yayi ba kyau. Ka zo kamar yanzu ga wurin da ba share shi ba, ai ba za ku shigowa ba. Da a ce ko da muka da sahe da yake haka mun ka shigo shi, ba za mu zanna mu program ba. Amma yanzu gashi na an share shi, wuri yayi ma'ana, kowa ya zanna cikin natsuwa, ko ba haka ba? To ya kamata waɗannan ledodin da irin wasu ƙyallaye da irin wasu abubuwa ya zama cewa muna kwashe su, muna kai su inda ya kamata mu kai su. Ita leda da roba wadda ta shan ruwa da aka yi tafiya wata, tana iya baki kuɗi, tana iya baka kuɗi, kuma ki zama miliyoniya a cikin al'ummar ku. Ya ya kamata ka yi? Tara su za ki rinƙa yi. In kin ka tara su, za a zo da masu sayi. Za kuna nan da za a ce miki ga wannan ya zo ya san ai kusa ko wani sai wani jari bola, ko suna bi lungu lungu, sako sako, suna an san ainihin robobi ko da yan karahuna da ni da ni. To ke ma kina zama babban dila ma yan jari bola, amma kuɗi za ki samu. Kuna jina da kyau? To wannan waste management system din zai koya muku yaya za ku yi amfani da ilmomin da za a koyar da ku wurin amfani da wayannan ledodin da robobin. Na ɗaya, mun tsaftace muhalli, kuma na biyu, sun ba mu kuɗi. Kun gane haka? To wayannan su a cikin program sun za a koya muku a wannan program na Agile. Kuma insha Allah ta'ala, fatan mu ba ku ɗaya karatu ba, idan kuna da kuma skill, abin da ake cewa skill kenan, wani ainihin dabarun sana'a, ko ba haka ba? Idan kina iya sana'a, in kitso ne, in lalle ne, in sai da iloka ne, ko ba haka ba? Ko ma menene ka saya da idan kana da wani abu kike yi bayan makaranta, ko ɗinkin tela, ko ɗinkin me ya ce mahula, da dai sauran jikuna da ake yi. So duk za a zo tsaro ka ƙarƙashin wannan club ɗin, kuma ku za mu koyar don mu koyar da yan uwanku. Fatan mu shine ku zama ambassadors, wato wakilai na Agile a wannan makaranta taku mai albarka da cikin al'ummarku da gidaddajinku. Kuna ji da kyau ko? Muna fatan wannan program ya amfane ku. Allah ya shiga cikin wannan lamari, Allah ya riƙa mu Agile, Allah ya taimaki gwamnatin jihar Zamfara da kuma wannan babban bankin duniya da ke ba da wannan tallafi zuwa gare ku.
In kun fahimci abin da yake magana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce annazafatu min al-iman, ko? Tsafta tana da cikin imani.
To akan haka ita wannan ƙungiyar Agile haɗe da haɗin gwiwa daga hukumar ilimi ta jihar Zamfara take so ta buɗe club a kowace makaranta. Da ku za a fara, ina fata kun fahimta. Ku saurara ku ci saƙon da za a gabatar muku da abin da za ku yi. Wannan ci gaban ku ne kuma ci gaban rayuwar ku ne ɗalibai. Hausawa sun ce ice tun yi da ɗanyi ake lankwasa shi ko? Musamman ku 'ya'ya mata, ku kai kowa haɗari kan ɓangaren tsafta. Don haka ku saurara, ku saurari, ku buɗe idon basira, ku bai abin da za a yi muku. Yanzu za mu saurari wannan saƙon wanda ya zo daga Gusau, daga hukumar Agile, Malam Ishaqa. Bismillah. Saurari addu'a da aka yi, da fatan Allah sa mu yi lafiya mu ƙare lafiya. To yanzu a wannan yanki muna da jagora na zonal, Alhaji Aliyu Moriki, zai gabatar da jawabi kan makasudinmu da kuma saƙon da ake so a isa muku kafin shi jagora gaba ɗaya na Agile shi ma da jawabin shi. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kamar yadda suna na appearing as zan buɗe wannan taro da ɗan bayani kaɗan kamun ƙara bayani. Kamar dai sanin kowa ne, ko kuma duk ɗalibin da annan ya ji wani abu da aka ce Agile da malamai, sannan kuma sun yi aiki a wurarensu, kuma sun ga alamar aiki, sun gani, sun gani kuma sun gani a ƙasa. Don haka a cikin shirin Agile akwai wani kwamiti wanda aka ce ma Eco Club, mai kula da muhalli da tsaftace muhalli da yadda muhalli zai kyau daɗin zama. Don haka a haka ne Agile ta shirya wannan a kware-kware buɗe wannan clubs ɗin a makarantu. An fara first abin nan da sunan shi, abu na farko shine an fara da ku na farko yanzu nan, kuma a kowace lokacin gama an ɗauko makaranta guda biyu. A nan zone ɗina akwai makaranta guda huɗu. Akwai Jangeru, Binneru a Shinkafi, sannan akwai Moriki, GGCS Moriki da kuma ainihin Gas Moriki. Wannan su ne suka yi representing in wannan zone. Yanzu sai mu za mu tsaya sai mu saurari abinda saƙon za mu gabatar, da fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara wannan ainihin taro da za a yi na ƙaddamar da wannan clubs ya kasance ya zama a alheri gare mu, kuma alheri ne domin aiki za ku yi gaskiya, kuma aikin da za a yi aiki ne na sadaqatu jariya. Za a kawo abubuwa, kowa akwai coordinators, duk wanda malaman ku sai a coordinator din. To duk kuma wanda ya kasance ya tsaya jajirce an kai wani abun ko bayan bana sai an ce lokacin wani an ka samu da kaza da kaza da kaza cikin makaranta, itace ne za a samu muku. Kuma akwai economic trees wanda insha Allah za su zo za su yi amfana, wanda amfanin zai zai har ila ma sha Allah. Da haka yanzu za mu ji.
Ita shirya muku wannan taro ta tsinto ku, don haka ku saurara ku fahimci saƙon da suka zo da shi. Ina fata kun fahimta. Yanzu za mu nemi cikin malamai da Allah mana wani voluntary ya buɗe mana taro da addu'a. Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم بارك ورحمة على محمد وعلى آل محمد كما باركت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Wannan taro da muka zo yi don ci gaban ilimi, Allah ka sanya mu a sa'a. Ubangiji, abin da za a karantar da mu ko za a fahimtar da yaranmu, Ubangiji Allah ka taimaka, Allah ka tabbatar mana da alkhairi. Wannan al'amari da jihar Zamfara ta fito da shi yana bunƙasa ilimi a jihar Zamfara ga 'ya'yanmu, Allah ka tabbatar da shi. Allah ka yi mana jagoranci, Allah ka samu fara lafiya mu ƙare lafiya.
Allah ka tabbatar mana da alkhairin da ke ciki, ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da farko dai ina so na san sunanki kuma meye farin cikin ki a wannan rana da anka gabatar da wannan program na Agile, kuma wani irin farin ciki ne kinka jiya a wannan rana?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Zainab Salihu daga makarantar Gas Moriki. Na yi farin ciki sosai da aka buɗe wannan abin nan. Na ji daɗi sosai da aka buɗe.
Ai muna godiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna so mu san sunanki kuma da wace makaranta kinka hito, kuma wani irin daɗi ne kinka ji a wannan rana da anka gabatar da wannan program na wannan Agile.
Sunana Asma'u Abubakar kuma daga makarantar Gas Moriki. Yau Talata ne mun zo wajen program na wannan rana.
Muna godiya.